Na da wannan cutar sannan a sa. To haka zukatan wasu, a lokacin da kake ƙoƙarin kawar da cutar a zuci, sai su hau faɗa da kai, sai su ce kai maƙiyinsu ne. Kamar yadda yaro da yake ganin likita maƙiyin shi ne, ya zo wanke mai ciwo, ya zo yi kaza, wannan mutumin ni na gan shi sai tsoro, sai kuka, sai gudu. Alhalin ba maƙiyi ba ne, masoyi ne, gyara maka al'amari zai yi. To haka nan zukata na wasu 'yan bid'a da 'yan son zuciya, a ce kaza da ake yi yana kawo matsala, ku daina, sai su ƙi. To ƙin nan, to ko kai wa'azi sau dubu, sai riga sun maka wani shaida sun ajiye, ba za su ji ba. Har ranar janaza sai dai kawai janaza za ka ci. Mutum ya ƙi ya gane da gangan. To shine abin da shi Malam Ibrahim yake nufi a fahimta ta, insha Allah, da cewa mai son fahimtar gaskiya Allah zai fahimtar da shi, wanda kuma bai son fahimtar gaskiya sai Allah ya bar shi haka. Menene can aka ce wanda malamai suka fasara, ai in tattabi'u ahkam Allah? A'a, ba shi ba. In tansurullaha yansurukum, shine wa yuthabbit aqdamakum. Shine malamai suka ce to in ka taimaki Allah zai taimake ka ya tabbatar da kafafunka. To idan ka ƙi taimakon Allah fa, ba zai taimake ka ba kenan, ba zai tabbatar da kafafunka ba kenan. Suka ce ma'anan shi, in kun bi dokokin Allah, Allah zai sanya ku dace da daidai kuma sai ya taimake ku akan maƙiyanku. To kaga in mun ɗauki fahimta da cewa mafahumul mukhalafa yana nan, to sai mu tafi akan haka. Ala ayyi halin dai maganar Malam Ibrahim daidai ce insha Allah, kuma zai ayyada ka da dalilan kamar yadda ya ce zai yi insha Allah. Kada mu ɗau lokaci sosai. Eh, gashi nan tare da mu. Eh, to subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.